نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafin mu Kitabut Tauhid. Idan ba mu manta ba, yau muna 24, wato yau kuma shine rana ta farko da muka dawo karatu tun kafin sallah da muka ɗan dakatar da karatun saboda sallah. Kuma wannan ina ganin shine karatu na 74, shine karatu na 74 a cikin wannan littafi Kitabut Tauhid. ‘Yan uwa musulmi, littafin Kitabut Tauhid littafi ne wanda aka rubuta shi don ware haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da na duk wani wanda ba shi ba. ‘Yan uwa, kamar da muka sani, yin hakan shine zaman lafiya ga musulmi. Kar ka yadda ka je lahira ka cakuɗa haƙƙin Allah da na wani, wannan wanin ko da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama da na Allah. Cakuɗa wannan haƙƙi bai barin ka zaman lafiya a nan gidan duniya, ballantana kabari ko kuma yawmul akhira gaba ɗaya. Akan haka ɗan adam ya yi iya ƙoƙarinsa kafin haɗuwarsa da Allah, ya tabbatar ya tankaɗe, ya rairaye, ya tace haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ya bar wa Allah kayansa. Sauran abubuwa da shi da Allah, komi daren daɗewa za a yi sulhu insha Allahu ta'ala. To yau za mu tashi babu ma ja'a fi kathratil halifi. Wannan babe zai muna bayani akan abin da ya zo na nassin Alƙur'ani da hadisi dangane da yawan rantsuwa. Shin yawan rantsuwa yana da kyau? Musulmi kawai duk abin da zai yi sai ya rantse? Akwai wanda irin wannan musibar ke samunsa, duk abin da zai yi sai ya rantse. Abun mamaki wannan, ko rashin yarda da kai kawai. Ɗan adam, ka dube su da kyau, suna da ma'auni a rayuwar da suke yi da kai ta yau da gobe. Sukan gane wanda in yayi magana zuciyarsu na yarda da ita, su yanke hukunci, su ce gaskiya ne. Kuma sukan gane wanda in yayi magana kwata-kwata zuciyarsu ko gaskiya ya faɗi ba sa yarda, saboda mi? Mu'amalar su da shi yau da gobe. Wannan ya ishe ka. Wasu abubuwa ne kawai ke sa a rantse da Allah, amma in ka mai da Allah abokin wasa, kullun rantsuwa, duk abin za ka yi rantsuwa, yawan rantsuwa yana sa ka daina ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka daina. To wannan babe mala ya ce wa qaulillahi ta'ala wahfazu aymanakum. Allah ce ku kiyaye rantsuwoyinku. Kaga yanzu Allah ta'ala muna umarni na mi? Kiyayewa mi ga mi? Rantsuwa. Menene amfanin kawai kai ta yawan rantsuwa? Wani mutum ne kake zaune da shi wanda kuke da alaka ta abota ko ta wata mu'amala ta kasuwanci ko wata mu'amala ta yau da kullun ko ta ko menene, a ce wai baya yarda da kai sai ka rantse? Ya haka ta faru? Me yasa? Mu hattara. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Alhalifu manfaqatun lissil'a. Rantsuwa tana sa a sayar da kayan sayarwa da wuri-wuri. Mamhaqatun lil kasbi, amma tana kare jari. Me ya amfanin baɗi ba rai? A ga wannan hadisi, hadisi ne sahihi, Muslim ya ruwaito. In ji manzon Allah, yawan rantsuwa ga ɗan kasuwa kenan ko, to tana sa kai saurin sayarwa lalle kam. Saboda mutane, musamman musulmi, duk wani abu da aka jingina musulunci a jikin shi ko aka jingina Allah, galibin musulmi sukan yadda, sukan zo, sukan bi, ko da za a yaudare su. Haka za ka yi sauri ka sayar. Amma abin da baka sani ba shine albarkan hannun Allah take. Duk yanda ka yi saurin sayarwa, kai ka fi kowa ciniki, sai Allah ga dama ya sanya albarka a cikin tahiyar. Wallahi malam, ba kasuwanci kawai ba, kai a tafiyar ka ta kai ɗan adam ga ka, baka isa ka samu makanka wani alkhairi ko sharri ba. Wato duk hanyar da zaka bi, duk dabarar da zaka yi ka samu kanka da wani alkhairi, wallahi baka isa ba ka iyawa. Wannan hannun Allah yake malam. Ɗaukakanka shi yasa ko masu kira zuwa ga Allah su yi hattara. Wallahi baka da wata dabara da za ka yi wajen ka ɗaukaka kanka kawai a yarda da kai, a gane ka iya. Shi yasa wannan kyamara ta fi komai zama haɗari a wannan zamani. Wallahi sai ka yi hattara, in ba haka ba a kanta za ka siyar da addininka, ka jaye shi daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka mai da shi zuwa ga wasu abu daban, shikenan ka mutu. Duk wani abu da za ka yi, yi iya ƙoƙarinka ka alaƙanta shi da Allah. In ko ka san Allah, za ka yi ƙoƙari kar ya ganka ka yi mi ba daidai ba, ka tafi a haka. Shi kaɗai zai sa ka tsira, musamman wannan zamani da muke ciki na mugun bala'in tashi hankali. Ya hattara, kar ka ɗauka shaiɗan ya zuga ka nuna maka akwai wata hanyar za ka bi wanda Allah bai yarda ba, wai ita asanadin ka kai ga mi samun biyan buƙatarka. Wallahi tallahi ƙarya ne, shaiɗan ne kawai. Yau duniya da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba sun samu, ko ba haka ba ne? Da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, buƙatar su ta biya. To amma daidai wanda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ko da buƙatar shi bata biya ba, wannan ya ci nasara ai. Ko dama muka zo yi duniya, kada wani ya ɗauka akwai wani abu da muka zo yi duniya banda mu bi Allah yanda yake so. Kai ƙoƙari wannan ya samu farko tukun kafin komi ya samu. Don haka ɗan uwa ɗan kasuwa, yi hattara. Kaga dai yanzu babu alkhairi duniya, babu alkhairi lahira, don manzo Allah baya ƙarya. Lalle yawan rantsuwa yana sa ka sayar da wuri-wuri kam, tunda ka rantse, kana ta rantsuwa malam. Ma sai da magani malam, in mutum ya fara wata kwaso rantsuwa, kai kanka sai tsikar jikinka ta tashi, to da bai san girman Allah ba. Kuma wallahi akan ƙarya ya riga ya saba, ya mai da Allah hajar ta sayarwa. To ka duba, manzon Allah ya ce lallai yawan rantsuwa, rantsuwa tana sami a sayar da kayan haja da wuri-wuri kam, amma kuma tana saurin rushe mi kuma jari. To me aka yi? Me aka yi kenan? Wannan hadisi Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Wannan ruwaya ce ta Muslim. Wa an Salman anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal: thalathatun la yukallimuhumullahu wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ushaymidun zanin, wa ailun mustakbirun, wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu la yashtari illa biyaminihi wa la yabi'u illa biyaminihi. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya ruwaito shi sanadi ingantacce, kuma gaskiya ne. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, kamar da su Albani ya sa shi a cikin jami'u me, a cikin Sahihul Jami'. Kaga wannan hadisi, Salman ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: thalathatun, akwai nau'in mutane uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi magana da su ba ranar kiyama. Sheikh Ra'is ya ce babu hasara a duniya kaf kamar rashin ganin Allah. Wallahi malam, babu azaba kaf a duniya kamar rashin ganin Allah. Babu ni'ima mafi daɗi a duniya kamar ganin Allah. Yanzu wannan da Allah ko magana ba zai da shi ba, ina magana gani ne? Kun gane magana a yi? Tunda kun san muna da imanin nan duniya kam ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To ga nau'in mutane uku waɗanda ko magana da su Allah ba zai yi ba ranar kiyama, ko ba su ɗaya ba ne. Don daga cikinsu akwai wanda yake sauke wandonsa khuyala, shi ma yana daga cikin wanda Allah ko kallon shi ba zai yi ba ranar kiyama. Wallahi dan uwa, ya hattara, yi ƙoƙari kar ka haɗu da Allah wandonka na wuce idon sawu ko yana kai ga idon sawu. Manzo Allah bai taɓa sawa haka ba. Wani abun baƙin ciki, abun mamaki, yan bid'a in suka tashi sukar ahli sunna, babu wata hanyar suke samo hadisi mai shubha su manna wa ahli sunna sai hadisai na khawarijawa annawasib, kamar suka jingina ma ahli sunna cewa su ne nawasib. Sai ga bakin dan bid'a tantiri ya zazzago hadisi sahihi wanda asalin da bai aiki da shi, yanzu wata dama ce ya samu, tunda manufar shi ba wata manufa ce ba banda mi yaga ya rusa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaga ya hada jahilai da masu kira zuwa ga Allah, zuwa ga sunnar Manzon Allah. Iya manufar kenan. Sai a ɗauko wannan hadisi, ka ji abun mamaki. Kai yanzu in ka san abin da kake a cikin addinin Musulunci, hadisi sahihi daga bakin manzon Allah, ka ɗauko shi da sunan kafa hujja da shi, ka ce Annabi yana nufin mu, kuma ka faɗi sifofin daidai. Wani abun mamaki, sifofin da suke faɗi cewa za a samu wasu za su zo masu ƙarancin shekaru, ko wawaye, ko masu aske gashin kai, sannan masu ɗagaggen wando, sannan kuma ga cika gemu. In ya gama lissafin sifofin sai ya ce, tsakaninku da Allah, suwa adda wannan sifa a yau? Ce ya ahlus sunna. To malam, har manzon Allah haka yake? Ta nufin shi ma ya shafe shi? Jahili. Yanzu kai ko kunya baka ji? Yanzu dole dan mun yi musharaka. To suna sallah, kai ma kana yi, kai ma shine. Wannan wauta ce kawai. Ai wauta hankalin ma kai ta shafa, don baka san abin da kake ba. To a taƙaice dai, abin da muke kai, mu dawo da hankalinmu a kai. A cikin wannan hadisi akwai nau'in mutane uku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ko magana ba zai da su ranar kiyama. Ina suke? Haka wala yuzakkihim, Annabi ya ce kuma Allah ba zai tsalkake su ba. Malam, ka je lahira Allah bai tsalkake ba, ina ka samu madafa? Haka akwai haɗari. Ina suke? Kai ƙarshe ma Annabi ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga manzon Allah ya gaya ma, kuma zai bayyana maka su don ka kuɓuta, karka yadda ka shiga ciki. Ina suke? Ushaymidun zanin, tsoho tukub kuma mazinaci. Me alaƙan zina da tsufa in ba neman saɓawa Allah ba? Ai zina sha'awa ke kawo ta, kuma sai da garkuwar jiki mai ƙarfi ko? To kai ka tsufa tukub yanzu kuma ka zama mazinaci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar kiyama irin wannan tsoho Allah ba zai yi magana da shi ba, Allah ba zai ko kallon shi ba zai tsarkake shi ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kun ji na farko, tsoho kuma mazinaci. Kaga babu alaka tsakanin zina da tsoho malam, in ba gangaci da ta'addanci ba, in ba zallatu na ash-shaytan ba. Mun ji na farko, zina musiba ce.
Ai kafin kai ka tuna ka gani mana, wa za ka yi zina da ita, malam? Mace ce dai, eh. Kai kana da yaƙini cewa uwar wani ce, ko za ka so ai da uwarka? Dan me za ka yi? Tuna mana kafin ka yi. Ƙaunar wani ce, don Allah za ka so ai da ƙaunar ka? Dan me za ka yi da ta wani? Kafin ka yi tuna mana, yayan wani ce, ‘yar wani ce, duk tuno, tuno, kai ma ɗaya daga cikin wani ne. Don Allah za ka so a yi da naka? Ɓangare da mace ita kuma, kafin ki yi zina tuna mana. Don Allah in ga hankali da basira sosai. Yanzu wani record za ki bari kin shiga gidan mijinki, amma kuma kin shiga a matsayin kin taɓa zina? Don Allah ba mijinki da ya biya sadaki ba ne ya fara kwanciya da ke. Akwai ƙasƙanci ma a duniya sama da kana ƙato ka je ka yi tsirara gaban mace ƙarama, kila ma ka haife ta. Malam, ai duk abin da kaga Allah ya hana, kariyar mutunci ne gare mu, kuma amfani ne gare mu. Ka duba Isra'i da Miraji da aka yi da manzon Allah. Za ka ga abun mamaki, sai da aka je gurin wani rumbu, malam, manzon Allah ya ji hayaniya ciki, sai ke tambaya Jibril wannan, ya ji kugin yayi yawa, har manzon Allah ya tambaya, aka ce wallahi mazinata ne mata da maza. Alherin duniya kwata-kwata za ka ga in dai aka ce zina, ke mace da kika yi zina, mani na haram ya kwanta cikin mahaifarki inda kike so ƴaƴanki su kwanta. Wani malami fa ya ce duk inda maniyin zina ya kwanta a cikin mahaifa, to sai ya yi puzzling duk wasu ƴaƴa da za su kwanta a ciki ko da na halas ne. Ai kaskanci ce zina, mugun kaskanci. Babu inda zina take wayewa sai kaskanci, wallahi malam. Kuma a ƙarshen zamani kaga halin da muke ciki, wallahi sai dai addu'a, ba yanda muka iya. Jama'a, na farko kenan. Na biyu, wa'ailun mustakbirun. Gami talaka talat talat kuma ga girman kai. Kaji manzon Allah da iya magana. To kai ba ka da kokobo don Allah, kuma kai girman kai, to wa za ka yi wa? Subhanallahi. Ai mai shi ya kamata ya girman kai ko sai kamata a samo shi gidan sarauta, gidan kuɗi, can ne ake sa ran girman kai ko? Amma don Allah ba ka da kokobo, baka ajiye, baka ba wani ajiya ba, talat talat kuta yaumin, kuma kai girman kai a wannan, kai ka gama da kanka ai. Wallahi to ka roƙa ko ka mutu babu ba. Wallahi fita zage, in gina rame ne gina, kada wani ya gaya ma wata magana. In baro ne tura, kar ka bari wani ya gaya maka wata magana. In ko kai girman kai ko babu, haba malam. To ka ji haɗarin ma in dai kana talaka kuma ga girman kai. Girman kai ɗaya daga cikin rukunan hallaka ne fa. To duniya ba daɗi, lahira ko ba za ta yi daɗi ba. Ga talauci, ga girman kai. Jama'a, girman kai manzon Allah ya fassara shi. Duk wata fassara da wani zai yi, yayi hattara. Ko dai fassara shi ta saba mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama son zuciya yayi, ya jefa ma wani girman kai inda ba haka yake ba. Amma da mu manzon Allah abin da ya gaya mana, abin da ake ce ma girman kai, jama'a, kin gaskiya da kuma mi rena mutane. Wannan shine girman kai. Manzon Allah fassara, duk wani wanda zai fassara wallahi zai yi ne kawai. Amma yanzu misali, don na yi ƙoƙarin kare mutunci na, bai roƙo ba, shikenan na yi girman kai? To in a duba a gani akwai wanda ne rena, ko ba haka ba? Sannan na hito ban da shi gaba, ban da shi baya, ina nema a halas halas, ko zaka ce to ga baro ka tura kaya daga nan zuwa wuri kaza, ko kuma za mu yi muna zuba ma wannan dutse kana kaiwa wuri kaza, zaka samu abin zaka ce da kanka da iyalanka. Sai ka duba ka ce kai, ai kai ni kamata in tura baro, ka girman kai ya zo. Don kin gaskiya ne zunzurutu. In ba kin gaskiya ba, to don me zaka tura da wani ke ƙarƙashin ka, kuma kana da ƙarfin ka? Wasu mutane biyu sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce a ba su su ma cikin abun kayan zakka, ko manzon Allah duwa su ƙasar sama ga masu ƙarhi ne, ya ce a ku ba ku da kaso a cikin wannan. Kaga me je su nema.
Yaushe Allah zai baka ƙarfi ka walakanta kanka? Ka tsaya kana bara, kana takaffuf. Haba malam, zage wallahi, yunkura iyayenka ka nema ga Allah. Jama'a su daina mai da Allah kamar wani abu daban. Shi Allah mutane gabaki ɗaya shi ya yi su. Kai fifiko wanda zai fi wani, wannan kuma daga Allah ne, sai in Allah shi ne ya ce wane ya fi wani. Ta sa almajiri ya kwano ya je yana bara, har yana cewa Allah ya ba ku mu samu. Wannan akwai nau'in shirka a ciki. Me ya kake nufi da Allah ya ba su ku samu? Shi Allah shi ya gaya maka kullum sai dai arzikin kai bar shi, shi ɗaya ake ba, kai ba a baka? Kai ba ka roƙon Allah ya baka? Kani na fahimtar kawai almajiri in ya ji bai da abinci ya shiga gidan mutane, yana shiga gida sai wallahi yunwa nake ji, a yan mu abinci in ci, ya fi mai sauƙi ya tsaya yana gwalamniya, yana hada da shirka, yana faɗin abin da ya ga dama, yana ƙarya, inda ko gaya ne, inda ko jagwalgwalon ɗan ɗanki, wanda akwai abin da za a bashi zubar da shi zai yi nan ƙofar gidanka kafin ya wuce. To jama'a, ɗaya daga cikin mutane uku da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan hadisin da ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma zai musu azaba mai raɗaɗi, su ne talaka mai girman kai. Mun ji kuma girman kai manzon Allah ya fassara shine mai kin gaskiya da rena mutane. Ka san wani murɗaɗɗe ne shi, kwata-kwata baya son gaskiya. Irin wannan akwai wuyar zama. Ga gaskiya ƙarara ya saba mata kawai, baka sai zaka zauna da shi ba, murɗe kar sai za ka yi da shi. Allah tsare mu. To girman kai ne kin gaskiya jama'a, girman kai ne rena mutane, girman kai ne. Sanda baka san da Allah ya yi wani ba, kawai dai ka gan shi, to girmama shi. Ba dai Allah ya kawo shi ba, na saka walakanta shi da wa kake yi? Ba a walakanta kowa. Wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu, da mutumin da ya mai da Allah haja kayan sayarwarsa, haja ta sayarwa. To ya mutum zai mai da Allah haja sayarwa? Sai annabi ya ce la yashtari illa bi yaminihi, haka wala yabi'u illa bi yaminihi. Shi fa dubo, ya je saye bai saye sai da rantsuwa. To wallahi tallahi wannan abun wancan ma da na saye na daɗe ina wahala da shi, ba a so ne, ba shi ake so ba yanzu, don haka ni a sayar mun kaza, ya ta rantsuwa. Ko in ya zo wurin sayarwa kuma ya ce wallahi tallahi ba wani kaya da yake da kyau kamar wannan. Wato 'yan kasuwa suna da abun ban mamaki, su yi hattara, kar ka ɗauka kai damuwa ka sai da kayanka, ba damuwarka Allah ya yarda da kai da abun da ka samu ba. Kar ka yarda da wannan. Wallahi tsaya tsayin daka, duk abun da Allah ya ce shigo hannunka na riba, wallahi dan uwa sai ya shigo. Bai da hankali. Yanzu 'yan kasuwa, ka je kasuwa Babangida Market ka gani, ko sai ku yi haƙuri. Dubo, za ka je sayan wani abu, kana zuwa ce to ina neman abu kaza amma iri kaza. Ɗan kasuwa za ka ce ma kai wallahi ɗazu ɗazu ko na sai da shi. Wato don ka gane cewa yana sai da shi ko da ya fi shekara bai da shi. Kai yanzu aka kalla wajen wannan mu'amala da za ka yi ta kasuwanci, anya ka kalli Allah, abin da kai daidai ne? Wai shi mai hujjan shi kana ce ai baya da shi, aje a gaya ma wani ai baya da shi don kar a sake dawowa shagon nashi. Sai nuna ma wani kuma ya ce kaga wannan kamfanin ai ya fi wancan da kake nema, wai saboda shi yake da shi, kuma ya san ƙarya ne ko kuma bai da labarin komi, shi ne ya gaya ma wannan kawai kuma ya rantse ma. ‘Yan kasuwa suna yin haka ko kuma ya rantse. Shi yanzu ya ɗauka a dai saye, shi in aka saye ya kama kuɗin ya ɗauka ya taka tudun mun tsira. Haba malam, baka san Allah ba. Kai baka ganin Allah yana iya baka abu mai yawa yau, gobe ya maka creating abin da zai karasar da shi gaba ɗaya? Baka ganin haka? Ka roki Allah ya baka abu ko da ɗan kaɗan ne, ya rufa maka asiri ta wani ɓangare, ba zai ja abun ya ƙare ta can ba. Duk ba ma ƙaddaro waɗannan abubuwa saboda mun kasa gane Allah. Komai yana hannun shi.
Ka ci gaba shine, ka ɗaukaka shine, ka rasa shine, ka ƙasƙanta Allah shine. Ya izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u. Duk mai neman izza, yan uwa, ya nema ga Allah. Wallahi ba ta hannun kowa. Jama'a, kun gane wannan? Babu abun da ya dami karanta kasuwanci yanda Allah ya ce a yi shi, ka yi shi haka, shikenan, ka tsaya haka ka gani. Yanzu dole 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 ga kana sai na rantse ma sannan ka yanzu haka za mu mai da Allah kayan sayarwa, ni sai na rantse ka saye, shi ma sai ya rantse ka sayar mai. Mu ta haka, mu rayu haka, eh. To Annabi ya ce mai irin wannan ɗabi'a, ranar kiyama Allah ko kallon shi ba zai yi ba, kuma Allah ba zai tsalkake shi ba. Ka kusan a ranar kiyama, in baka san ranar kiyama ba, duk wanda Allah bai tsalkake ba ya gama yawo. To wa zai tsalkake ka ranar kiyama? Tunda shi yake mallakar ta, ko akwai mallakar ta? To ba wanda za a mai da hankali zuwa gare shi sai Allah. Don za mu fara ta annabawa, saboda su ne jagororinmu zuwa ga Allah. Wani abun mamaki, kuma gaskiyanmu ne, ba laifi muka yi ba, amma wallahi za mu gano sun kasa, sai an dangana da Muhammadu Rasulullah. Kuma muna ganin ya je faɗuwa zai gaban Allah din, dan duk girman Allah ya fito fili, komi hannun shi yake. Duk abin da kake nema, kokarta ka yunkura ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kau da kanka daga komi, daga kowa. Wallahi Allah yana iyawa. Wallahi babu abin da gagari Allah ya yi ma. Kada ka kaddaro wani abu da Allah ba zai iya yi ma ba. Bari ai duk ma yanda ka ga kanka, Allah ne kai samuwar ka ma ganin damar Allah ne ai, ko ba haka ba? Yanzu kai baka ganin asalin ɗan adam in yana da hankali lafiyayye, mai mai da hannun baiwa ne, ko mai da hannun baiwa. Mutum ɗan uwanka ya maka wani alkhairi, kana nan kana tunanin wani hanya za ka bi ka saka mai. In ya fi ƙarfinka, Annabi ba cewa yi kai mai addu'a ba, ko? Kaga ɗabi'ar ɗan adam shine mi mai da hannun baiwa. Don Allah, duk duniya akwai wanda ya kamata ɗan adam ya mayar wa hannun baiwa kamar Allah? Akwai? To me Allah yake buƙata gare mu, jama'a? Mu bauta mishi, kar mu haɗa shi da kowa awwalan. Dan mu da mu kiyaye dokoki ne, ina yi bari mun bari, in muka kuma kuskure mu ce Allah ya he muna wannan. Shikenan, mun samu alaka mai kyau da Allah. Duk wanda ya rayu haka, wallahi bai barin duniya cikin bakin ciki, kuma wallahi bai zuwa lahira cikin bakin ciki. Babu bala'i kamar ka da lahira cikin bakin ciki, ka bar duniya kuma cikin bakin ciki. Allah ya tsare mu. Kuma kun ji ko wannan hadisi, al-Imam at-Tabarani shi ya rawaito shi a cikin mi al-Kabir nashi, kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihi a cikin Sahihul Jami'. Wa fi sahih an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خير أمتي قرني. Jama'a, kun ji wannan hadisi? Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kafin mu je, ba ka da ta cewa inda ba masu suka ba ne kai. Haka Imam Muslim ya rawaito, ba ka da ta cewa inda ba Abdul Jabbaru ba ne kai. Wannan al-mushakkika, Allah tsare musulmi da wayannan bayan Allah. Hadisan da suka ratso miyagun kafirai da Yahudawa suka hika iya makirci, da mushrikan Larabawa, da duk wani mai son ya ga tonon asirin addinin Musulunci, da duk wani maƙiyin Annabi da aka yi kafin kai, hadisan sun biyo tsakiyarsu sun wuce, ba su ga shubuha ba. Sai yau yau nan Najeriya a samu wani waye ta hango shubuhohi a ciki. Saboda inda ya san muna bin Allah da kyau, mun san Qur'ani, da ba su yi muna haka ba. Yanzu masu suka misali, me Allah subhanahu wa ta'ala ce? Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun ne fayattabi'una ma tashabaha. To ka zo ka sa musu ka gaba, duk zai yi magana Bai ɗauko hadisan Bukhari daga farko ba, yana mana lissafi, mu fassara mai wannan, mu gyara mai wannan, kuma yana karanta hadisan, ka tabbatar bai zanna gaban kowa ya gaya mai ba, kawai molan ka, bai karantawa daidai, bai fassarawa daidai, musu suka na rantse muku da Allah. Sannan kuma wai shi sai ya bi cikin Bukhari ya can tsakiya, sai ya ɗebo wani hadisi mai shubha ya bi shi, saboda mi? Maganar Allah ta gazgatu a kai ne. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una mi ma tashabaha. Irin wa'annan yake tabi, kawai yake tabi. Ai mu adda kayan mu, ko in adalci za a yi, ka zo ka ce mu fassara ma me ake nufi da su, ko ba haka ba? To wannan hadisi Bukhari ya ruwaito. Kafin mu karanta, nake so ku san muhimmancin hadisin. Muslim ya ruwaito. Ba wani hadisi a cikin Bukhari ko Muslim da ba gaskiya ba, ƙarya ne. To ku jiba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ummati karni. Kuma wannan ruwaya wallahi tafi ko da khairul qurun. Ku riƙe wannan ruwayar, domin khairul qurun wasu na ɗaukar kamar wai tarihin karni mai shekara 100, ba haka ake nufi ba. A'a, mutanen suke rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka ƙare tare da shi, wani suka rayu da shi suka ƙare, su ake nufi a nan. Don haka shi yasa manzon Allah ce khairu ummati karni, mafiya alkhairin al'ummata su ne waɗanda suka mi rayu a ƙarni na. To kaga 'yan Shi'a sun yi hannun riga da addinin Musulunci kaf, don su mi suka ce? Babu mutanen banza a duniya kamar mi? Abokanan manzon Allah, ƙarnin manzon Allah da ya ce su ne mafiya alkhairi. Ina muke da madafa? Ai ta sa shubuha. Ko akwai wata shubuha da Ibn Hazm ya taɓa faɗi a ƙarƙashin wannan magana. Wallahi malam, sai wasu shekaru baya, ni dai ni ban taɓa fahimtar Ibn Hazm wannan magana ba haka take ba. Wallahi sai da Sheikh Ra'is ya zo wajen fassara hadisin, sai na ga lalle shubuha ce wurin fassara magana kai ta Ibn Hazm. Ko tana a cikin, ina in ban manta ba, littafin shi Al-Fisal. To a ciki sai yake cewa, da ya zo yana faɗin mafiya alkhairi, sai ya ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mun san cewa su ne ahlul bait asali. To in ka cire su ma, to ba ai su ƴan gida ne ma ko? To Ibn Hazm da ya zo sai ya ce in ana ƙarƙashin sahabbai, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi kowane sahabi daraja. Ya ce hujjar shi shine su ne matan manzon Allah a aljanna, inda ko manzon Allah yake ya fi ko ina daraja, don haka tare suke da shi. Kawai ya faɗi wannan magana, ni wallahi lokacin har na yadda. To shikenan, da Sheikh Ra'iz ya zo sai ya ce ai wannan shubuha ce, domin kuwa ai ko a nan gidan duniya don kuna wuri guda da mutum ba nuna jin daɗin ku ɗaya, ko ba haka ba ne? Yanzu duk ga munan ne, ko ba ga mun zanne wuri guda, kowa nan jin daɗi ne ɗaya? Wallahi wani na nan da wata damuwa, kila ko ana katunan da ya tuna ta sai ya ɗan ji damuwa kafin ya samu ya dawo. Wani kuma shi lahiya lau, kila wannan tunanin abin da zai ci da iyalan shi gobe ma. To da kai da shi a zuciyar ku ɗaya ne. Haka zaman gidan aljanna yake wallahi. Ko kuna kusa da kusa da mutum, ya hika ni'imtuwa saboda ya hika aiki. Wallahi dai wannan bayanin sai na gane. Allah saka mai da alkhairi. Jama'a, mun gane wannan? To gaskiyar magana, mata Annabi ahlul baiti ne. Mafifita waɗanda su ƴan Shi'a suka fi ƙi su ne wa? Abubakar da Umar da Usman. Kuma in ka cire waɗannan a cikin sahabbai, wallahi ba sahabi ko guda a duniya. Yawa, mun gane wannan? Saboda haka Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alkhairin mutane a duniya kaf a cikin al'ummar Annabi su ne mi? Waɗanda ya rayu da su. Yana da wani babban abokin da bisa Sayyidina Abubakar?
Wanda har Qur'ani sai da ya bada wannan shaida. Amma ina ruwan ɗan Shi'a da shi? Sai dai ya ma ƙarya dan ya san baka san abin da kaka yi ba. Ya rantse maka da Allah baya zagin sahabbai, saboda sahabi a gurin shi ba shine sahabi a gurin ka ba. Eh, amma a zo a yi tarifin sahabbai tun daga magabata na farko har zuwa wannan zamani a ji me ta'arifin sahabi: wanda ya haɗu da manzon Allah, mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ko walau lahabi lahabatin, kuna da kyaftawa ido ya haɗu da manzon Allah. Sannan mi mu'minun bihi, yana mai imani da shi, ko ba haka ba? Sannan abu na uku, wa mata ala zalik. To yanzu mutum ya mutu akan kafirci sai a ce mai sahabi? Kaga wannan dabbanci ne kenan. Wallahi wa'annan sahabban sun cika wannan da imani manzon Allah ya basu, kuma Allah ya gaya mai kafin ya bar duniya, gashi na a Qur'ani, radiyallahu anhum. Shi ko Allah ba rafkananne ba ne balle ya yadda da abin da ya so zan zai zo daga baya mi ya ridda. Tun asali yan Shi'a ba su yarda da ma sai na Abubakar sahabin Annabi ba ne, balle ma su ce ya ridda. Da sun ce yana da wani gunki a wuya, in yana bin manzon Allah sallah shi yake masujada. Duk gani a cikin littafansu. To kun ji abin da manzon Allah ce, yan uwa, su waye mafi alkhairin mutane a duniya? Ku faɗa da kanku. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun san wani malami ya ce akwai inda Yahudu da Nasara suka fi 'yan Shi'a. Akwai Yahudawa sun yarda da abokanan Annabi Musa, wallahi sun fi kowa daraja a duniya. Haka Kiristoci kai ko Yahudawa, Kiristoci sun yarda da abokanan Annabi Isa, su ma sun fi kowa ni a duniya. Amma 'yan Shi'a sun ce abokanan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa zama mutanen banza a duniya. Wallahi sai ce to a nan Yahudu Nasara ya fi mi 'yan Shi'a ko dama ɗan Shi'an banza. Duk da su da Yahudu barazana ne ga wurin ka kai musulmi, ko ka sani ko baka sani, bai kamata a yi maka wayo ba, kar a yi maka sakkiyar da ba ruwa. Lura da kyau. Mun ji wannan ko? Sai manzo Allah ya ce summal ladina yalunahum, sannan waɗanda suka mi biyo bayan su. Kaga tabi'ai kenan ko? Allah sarki. Summal ladina yalunahum, sannan suka biyo bayan mi tabi'ai. Qala Imran, sai Imran ya ce, shi marwaci hadisi ya mance, ya ce fala adri a zakara ba'da qarnihi marratayn, shin bayan karnin shi ya faɗi mi so biyu ya faɗi, aw thalathatan, ko a'a so uku ya faɗi. In so uku ne ya zama karni huɗu kenan ko, wanda hasu wa Ibnu Khuzaimah su shigo ciki, su da aka ta tawili shigar da su wajen mi magabata ne, kowa suna daga cikin karni na uku ko, don sai wajen karni na huɗu farko farko ne aka yi su ma Ibnu Hazm. Eh, kaga dai a taƙaice wannan duk su Imam Malik suna ciki. Annabi ya ce kuma gashi mun ga alkhairin su, ko ba haka ba? Suna mafiya alkhairi, suna daga cikin mafiya alkhairi. Duk da Sheikh Ra'id wata yana fasara mana wannan hadisi sai ya ce wannan summa alladhina yalunahum zaka ja ta har abada. Haka za mu yi ta tahiya. Yanzu muna ganin lalace muke ko wai za su biyo bayan mu sai sun fi mu ganin lalaci da bala'i. Haka za a yi ta tahiya har a kai lokacin da ba a faɗin Allah. Wallahi malam, a shaharar mutane ne zalla sai a yi tashin alkiyama a kansu. Amma mun gane wannan? Eh. Summa inna ba'dakum, sai manzo Allah ce sannan a bayan ku qauman, za a samu wasu mutane yashhaduna wa la yustashhadun, za su ba da shaida ko ba a nemi su ba da shaidar ba. Wato saboda azarbaɓi da rashin ganin girman Allah da rashin sanin haɗarin ka ba da shaidu da ranar kiyama a zo da kai gaban Allah. Malam, kai me yasa baka san cewa a zo da kai gaban Allah ba gobe kiyama? Ka san wahalar abun? Kar bakin ka malam.
Sai in ta zama labud. Wa yakhunun wala yu'tamanun, kuma suna mi ha'inci har ya zan ba a amince musu. Ka da zuciya take. Kada ka tsaya kana ma wani rantsuwa abokin zamanka, yi mu'amala da shi ya gani. Zuciya da ƙwaƙwalwa ba a yaudaransu, za su fahimce ka da kyau wa kake. Akan haka in kai magana ba sai ka rantse ba, zai gane ƙarya kai ko ba ƙarya kai ba. Ya san da ke mu'amala da kai, a zuwa ne zan yarda da shi don ya ce kaza. To ko rantsuwa kai bai yarda, me amfanin ka rantse? Ka yi mu'amala da kyau, ka yanda Allah ya ce a san ka kawai. In ka ce i i ne, in ka ce a a ne, sai in kuskure to sai a yarda da kai. Amma rantsuwa ka jawo Allah ka kaga don ka biya taka buƙata, ka ja kanka musiba. Balle wannan zamani da muke ciki, in dai magana amana ce, ina take? Ikon Allah. Kuma kaga saboda haɗari zamanin haka yake, ana amince ma wanda bai da amana, an gani azzalumi ne ko? Wallahi har aka kai zawarawa su suke wa'azin yadda za a zauna gidan aure. Kai, wani irin bala'i muka shiga, wani irin lalacewa muka yi. A'a, ke yanzu ke zaki bayanin da ake zaman aure? Bazawara, karuwai su suke koyar da mutane yadda ake mu'amala, ko ba haka ba ne, da miji? Wai ikon Allah, haka muka samu kanmu. Duniyar ce haka take yanzu. Annabi dama ya faɗi, zamani ne wanda za a kai wa yu'tamanu fiha al-kadhib. Wato haɗin da muka ciki a wannan zamani, in ka kalli wasu hadisai malam, za ka yi mamaki. Mun shiga mugun garari. Rashin ankarewa ɗan adam a wannan zamanin, ya dawo ya yi ƙoƙarin neman Allah ya gyara mai kaya nai, ya koma ya bi Allah. Wallahi ko ya samu ko bai samu ba, ba ka da mafita banda kai ƙoƙari Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma ka bi shi yanda yake so. Wallahi malam, me ya rage? Duk wani abu saɓanin haka to daga baya dai kenan, don haɗuwanka da Allah dole ne. Shikenan, kowa ya koma duk abin da zai yi, ya yi don addinin Allah ya ɗaukaka kawai. Kada ma ka yi ƙoƙarin ba wani mutum kariya, wallahi ko da malaminka ne. Ahlus sunna, ɗaliban ilimi, ku ji tsoron Allah. Ba haka ake kiran mutane zuwa ga Allah ba. Kowa ya mai da hankali wajen ba malamin shi kariya. In an zage shi, bar shi da wannan ladar a gurin Allah, yi shirunka. Amma in ana so a gajen idonka, to a taɓa addinin, shikenan. Ku ji tsoron Allah, ku daina ba malaman ku kariya, kuma ku daina ba kanku kariya. Ku dawo ku ba wannan addinin kariya. Haka manzon ku ya rayu, sallallahu alaihi wa sallam. In dai kun ce ku ahli sunna ne, haka ake yi. Duk wanda zai buɗe baki ya magana akan addini, da nufin ba addinin musulunci kariya ne, ba ba wani malami kariya ba. Babu daɗi a zage malamin ka ko a mishi rashin adalci. To wannan jarabawa kenan, haɗe kai ma ka samu lada, ba shi shi ma ya samu wannan guzure. Ba rama zagi za ka yi ba, don da ma ba ka zo duniya don ka bashi kariya ba ne, ba shine addinin ba. Asalin kai ɗan adam, ba wannan addinin kariya za ka yi. Duk inda aka taɓa shi, ka fito a yi ta da kai. Amma don an taɓa wani, wannan kuma shi kenan, Allah ya isan mai. Jama'a, mun gane ka'idar? Mu ji tsoron Allah, mu zama haka, mu daina faɗace faɗace. Yan bid'a sun ishe mu bala'i wannan zamanin. Ga sunan dai kansu haɗe yake. Wasu suka nemi kan haɗin kan yan Tijjaniya, to ya nema duk duniya. Wasu suka nemi kan haɗin su, ba abin da ya dame mu. Mu wannan addinin yanda yake haka yake, bakin zaren addinin na nan mun gani. Ba wanda ya isa ya damfare mu ya ƙwace shi a hannunmu. Kuma baka isa ka faɗi bata addinin Allah ba kuma ka ce mu kama baki, wallahi ƙarya ne. Kai ma ka faɗi abin da ka ga dama, mu ma in mun zo kanka za mu faɗi ko.
Amma ba ruwanka da ba wani kariya, ka ba addinin Allah kariya. Allah ya ganka haka kuma zuciyarka tsarkake tas, shi kan nufata. Da ka dan ga wani kuskure na shaidan da ya buzgo ma, ka koma gida, zanna ka gaya wa Allah, "Allah, a yafe mini wannan." Allah zai saurare ka wallahi. Jama'a mun gane, kullo ta dai tun asali don shi za ka yi. Akan haka duk wanda ci gaban ka, ba ruwanka, ya buge ka, ya zage ka, ya ƙwace ma kuɗi, ya wallahi duk abin da zai ma, kada ma ka san akwai shi. Wallahi tallahi ƴan uwa, haka ake yi. Sa gabanka, me kake so? Wannan addinin Allah jama'a su fahimce shi, su gane yadda yake, kowa ya bi shi daidai. Kai iya wannan aikin, shikenan, ka bar wa Allah saura. Kuma mun gane wannan hadisi akwai muhimmanci sosai. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yanzurun wala yufun, suna nuzuri, nuzuri, alwashi, bakance, kuma ba sa cikawa. Kaga wannan nuzuri, duk da mun baban shi daban, mun ji matsayin nuzuri da kashe-kashen shi gaba ɗaya. Wa yadhharu fihim saman, za ga kitse, kiba ta bayyana a cikin irin waɗannan mutane. Kowa ya rabu da ya ci ya sha. Ya zan yi in ci, ya zan yi in sha, wannan shine damuwar. Haba malam, ga aljanna gaban mu, ga wuta a gaban mu, ba mu wuce ba, ga mutuwa a gaban mu. Duk waɗannan abubuwa, ga siradi a gaban mu, ba wanda muka tsallake. Mu dai yanzu da muke nan, ko mutuwa ba mu gani ba tuko, ko ba haka ba? To don mu za mu damu da mu ci mu sha? Wai ci da sha kana nan yana daga cikin lahiya? Wani wai in bai ci so uku ba ma, shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah bai raga mai ba. To ta ina ci so uku a yini ya zama lahiya, inda ba jariri ba ne kai? Ba lahiya ba ce wallahi. Aka hakar ka yadda a haɗa ka da Allah, a sa zuwa haka, a zuga ka, kai ta ganin kamar har Allah ma bai raga ma ba, to an jefa ka cikin bala'i. Allah tsare mu. Wa fihi an Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala khairun nas qarni. Kaji wannan ruwayar kuma, mafiya alkhairin mutane qarara, Annabi ya ce waɗanda suka rayu a ƙarni na, summa alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma yaji'u qaumun. Daga nan za a samu wasu mutane sun biyo baya, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu. Wato shaidar ɗayansu za ta riga mi rantsuwarsa, wa yaminuhu shahadatahu, rantsuwarsa ita ce mi shaidarsa. Ka diba wannan zuzurutun rashin amana ne kawai. Yanzu kawai mutum, kana mutum musulmi mabiyin Muhammadu Rasulullah, a ce ka zo cikin ‘yan uwanka musulmai mabiya Muhammadu Rasulullah ka ba da shaida, a ce sai ka rantse a yadda, ba mu lalace ba? To duk wani in ba Allah kaɗai ba aka dangana mutum da shi, ai shirme ne. Dan duk wanda aka laƙana ka da shi don ka ji tsoro ne, akwai lokacin za ka je daga kai ba shi ko? Amma Allah fa, akwai lokacin da ba ka bai san kana nan ba. Amma in mutum ne fa, akwai lokacin za ku rabu, sai kai abin da ka ga dama. Shasa kawai a cusa ma ko yara, a cusa masu jin tsoron Allah in ana so a huta. Ko sun gan mu mu uwaye, ko ba su gan mu ba, su yi abun don sun san Allah yana kallon su. Wallahi da wannan muke da muhi hutawa. Amma tsoratar da yaro da duka, tsoratar da yaro da kai kanka, shirme ne. Tsoratar da shi Allah, ɗora shi akan hanyar Allah, shi yasa baka shi. Ɗora mai tauhidi, ya gane Allah, ya san yadda zai yi. Ko ba ka da rai, ka huta. Amma in ka ce kai ka tsoratar da shi kanka, akwai lokacin da zai yi abun ba gaban ka ba, ka ganai kuma ya san baka ganin shi. Amma in ka nuna mai Allah yana ganin shi duk inda yake, sannan kuma wannan abun Allah baya so ne, to yana ƙarami ka tarbiyyatar da shi haka, ko bai ɗauka yanzu ba, da izinin Allah in ya balaga sai ya gane waɗannan abubuwa kuma su dawo gaba ɗaya, Allah ya riƙa ma in kana haɗawa da addu'a. Amma mun gane wannan, kaga wannan da ji wannan mun kai tashin hankali idan wannan lokaci ya zo ya same mu. Wa qala Ibrahim kanu yadribuna na ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigharun. A gurguje saboda lokaci, muna so mu karanta har masail na wannan babin saboda kaɗan ne, sai mu yi haƙuri.
Mun gane Ibrahimun Nakha'i, almajirin Ibn Mas'ud, mubasharatan yace kanu yadribunana, sun kasance sahabbai kenan da su ne uwayensu, suna dukanmu ala shahadati, akan mi? Ba da shaida, wal ahdi, da kuma mi? Yin alƙawali a cika shi in ba mu cika ba, wa nahnu sughar, muna yan ƙanana. Amma yanzu muke koyar da yan ƙananan yaran mu rashin cika alƙawali. Ɗaurin aure ma wai sai mun sa African time, ai mu ce ƙarfe 10:30, don mutane yanzu in ka ce 11, in ka ce 10, to ba su zuwa sai 10:30, don haka mu ce 10:30. Haka kawai sai mu bi shaidan mu bar Allah. Ai mu tsara wa kanmu mana, in mun ce 10 10, duk wanda bai zo ba za a yi da shi ba. Daga nan har mu gyara. Amma har muka dawo lalacewa mu ta kai muna ganin Yahudawa sun fi mu, wai African time, wato mu ne lalatattu, amma su Yahudawa su ne daidai. Ai kaga mun gama yawo. To innal ahada kana, wallahi alƙawali ma sai Allah ya tambaye ka in kai baka cika ba. Duk inda ka san zaka yi alƙawali, in ba za ka cika ba kar ka yi. In ba za ka cika ba kar ka yi, don sai an tambaye ka gobe kiyama. Shi ma addini ne. Fihi masail. Al'ula alwasiyatu bi hifdhil ayman. Ga manzo Allah muna wasiya akan kiyaye, Allah ka yana muna wasiya da mi? Mu kiyaye rantsuwa. Dan uwa, kar ka rantse, faɗi abinka dangas, ko a yadda ko kar a yadda, yau da gobe ta sa a yadda da kai in ka faɗi. Amma in ka kai sai ka rantse za a yadda, to ka tabbatar da ka lalace tas. Allah tsare mu. الثانية الإخبار بأن الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. Gashi manzo Allah ba mu labari, lalle yawan rantsuwa wajen sai da kayan haja na sa ka sayar da wuri-wuri, amma tana ruguje maka jari kuma da wuri-wuri. Ina amfani? To in kaga jari na yawan kare ma 'yan kasuwa, irin wannan yaudaran da rantsuwa ne. Sai sun gama wayansu, sai Allah ya nuna musu ai ba su da wayo, ya karya su, su ta dabaru halas da haram su yi su yi, Allah ya ki dora jari. Sai ka bi Allah malam, gara ka yi daidai ko Allah ya kare maka jari, kana da natsuwar zuci, ba Allah ka sabawa ba, wannan ya fi maka alkhairi. الثالثة الوعيد الشديد في من لا يبيع إلا بيمينه ولا يشتري إلا بيمينه. Ga alƙawalin azaba mai na bala'in tashin hankali ga duk mutumin da bai saye sai ya rantse, bai sayarwa sai ya yi rantsuwa. Haba malam, girman Allah ya fita a zuciyarka ne in dai duk abin za ka yi sai ka rantse, an sa matsala. الرابعة التنبيه على أن الذنب بعظم بعظ بعظ ب إيه؟ نعم يعظم مع قلة الداعي. Abu ne ƙarar gashi mun gani, an faɗakar da mu cewa ashe lalle zunubi ya azumu, yana girma, amma mi? Ma'a qillati da'i, tare da mi? Ƙarancin abin da ya jawo shi, amma sai zo zama babba. Ƙaramar magana ta zama mi? Babba. Gashi ɗan ƙaramin mi? Zunubi ne, wa ɗan ƙaramin abu ne ya jawo shi, amma sai zo ya zama girma. Ka rantse kawai wajen sai da kayanka, amma ya ja maka bala'in da ranar kiyama Allah ba zai yi magana da kai ba, ba zai tsalkake ka ba, ya yi maka azaba mai raɗaɗi. Kun gani ko? Wannan tambihi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alkhamisatu dhammu alladhina yahlifuna wala yustahlafun. Ga zargi wanda suke mi? Rantsuwa ba a nemi su rantsi ba ma. As-sadisatu sana'uhu sallallahu alaihi wasallama ala al-quruni thalatha. Yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gami ga karnunuka guda uku. Na farkon su dai sahabbai, Annabi ya yabe su. Yanzu dan wani dan Shi'a ya zo ya tsine masu, sai kawai a samu jahilai su bi shi. Eh, ikon Allah, Allah raba mu da damsil basira. Awil arba'a, ko kuma huɗu. Wa dhikru ma yahduthu ba'dahum, kuma ambata mana abin da zai faru a bayan su. Duk bala'i ne tashin hankali kawai zai kare akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. As-sabi'atu dhammu alladhina yashhaduna wa la yustashhadun. Ga zargi karara zunzurutu game masu ba da shaida ba a nemi su ba da shaida ba. Athamina kaunu salafi yadribuna as-sighara ala shahada. Salaf suna dukan yan ƙananan yara akan mi? Ba da shaida.
Wal ahadi, da kuma mi alƙawali. Tuntuna yaro a nuna mai in kai alƙawali ka cika, in baka ya kar ka yi shi, don Allah zai tambaye ka wannan alƙawali. Yan uwa, wannan shine ƙarshen wannan babi hadda masail nashi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So, malam, kasantuwar yanzu ana faɗa tsakanin Yahudawa da Shi'a, kamar ƙasar Iran kenan.
Na'am.
To, yana halasta mutum musulmi ya dinga yi ma 'yan Shi'a addu'a akan Allah ya ba su nasara akan faɗa da suke da Yahudawa?
To, gaskiya ni tun asali wannan abun ni bai dame ni ba. Gaskiya. Don wannan zamani da muke ciki, damuwa ma ka tsaya kana kallon kana damuwa da wani yaƙe-yaƙe, suna yaƙe-yaƙe. An riga an gama yaƙan ƙwaƙwalwarka ne, shi sa ka damu da wannan. Ƙoƙari kake yi yanzu ya za a yi ka tsira gobe gaban Allah malam. Duba ina manzon Allah ka ya ɗora ka a wani musamman zamanin da muke ciki. Har wannan ka ci gaba da tafiya kawai ba ruwanka. Amma in maganar ra'ayi ce, ni ban ga bambanci ba, ba abin da ya dame ni. Duk kowanne cikin su musiba ne ga musulmi. Iya abin da zan faɗi kenan. Allahu a'lam. Na'am. Shikenan, khalas. Allah amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.